Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Word kashi na 18. A wannan darasin za mu bayani ne akan kalamai guda shida. Na farko muna da bake. Idan aka ce bake, ana nufin gasa, kamar irin biredi, ma'ana gasa biredi. Don haka idan biredi za mu ce mata ko kuma za mu kira ta da bakery. To, in bake yana nufin gasa ne. Idan muka ƙara ing zai zama baking, ma'ana gasawa ko kuma cikin gasawa. Sannan idan aka ce baked, ma'ana gasasshe ko kuma wanda aka gasa, musamman gashi na biredi fa, ba wa irin gashin nama da sauransu ba. Sannan kalma ta gaba ita ce walk, ma'ana tafiya. Idan muka ƙara ing za ta zama walking, ma'ana cikin yin tafiya. Idan muka ƙara ed a ƙarshe zai zama walked, ma'ana wanda aka riga aka yi, ma'ana tafiyan da aka riga aka yi. Ma'ana za ka yi cewa "I walked to" wani wuri, sai ka faɗi inda ka je, ma'ana na je, ma'ana na yi tafiya zuwa wancan wuri, ma'ana an gama tafiyar. Sannan kalma ta gaba ita ce change. Idan aka ce change, ana nufin canji wanda muka sani, ma'ana canja abu daga wani siffa zuwa wata siffar, ko kuma canza wurin zama ko duk abin da ya kama da indi canji ne, wannan kalmar ana amfani da shi. Don haka idan na ce changing, ina nufin canjawa, ma'ana na ƙara ing, ko kuma ina magana akan cikin yin canji. Sannan kuma idan na ƙara ed a ƙarshe, ina nufin canjajje ko kuma an canja. Sannan kalma ta gaba ita ce close, ma'ana rufe. Closing ina nufin rufewa. Closed ina nufin rufaffe. Sannan kalma ta gaba ita ce create, ma'ana ƙirƙira. Idan na ce creating, ina nufin ƙirƙira ko kuma yin ƙirƙira. Idan na ce created, ma'ana ƙirƙirarre ko kuma wanda aka ƙirƙira. Sannan kalma ta gaba ita ce dress, ma'ana sutura ko kuma sa kaya, ko kuma irin in ce sutura irin na mata. Idan na ce dressing, ma'ana suturce ko kuma cikin yin sutura. Idan na ce dressed, ina nufin a suturce ko kuma suturtacce. To, in mun duba waɗannan kalamai, idan muka zo amfani da su, in muna so mu sa ing ko kuma muna so mu yi amfani da are ko is ko he ko are, am ko is, za mu yi amfani ne da kalamai masu ɗaukan ing ɗin nan. Idan kuma muna so mu yi amfani da will, should da sauransu, za mu yi amfani ne da kalamai waɗanda suke ƙarewa da ba komai a ƙarshensu ko kuma wanda ba sa ƙarewa da komai, su ne kamar irin na waɗannan kenan. Sannan idan muna so mu yi amfani da I ko he sannan mu nuna mun gama abun, za mu yi amfani ne da waɗannan masu ed a ƙarshe. Idan na ba da misali akan ɗaya shine "I will bake", ma'ana zan yi biredi ko kuma zan gasa biredi ko cake da sauran wasu abubuwa. Sannan idan na ce "I am baking", ina nufin ina yin biredi ko kuma ina gasa biredi ko kuma ina gasawa. Idan na ce "I am baking bread", shine ina gasa biredi. Ma'ana ina gasawa, amma gashin ana nufin irin na biredi. Idan ko na ce baked, ma'ana gasasshe. Idan na ce "I baked", ina nufin na gasa, kaman gashi na biredi da sauransu. Don haka ka ba da misali akan waɗannan kalamai ta wuri uku kowanne. Idan ka yi haka, ka rubuta mana comment ƙarshen wannan darasi. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.